Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan sabuwar dokar ƙirƙirar sabbin sarakuna masu daraja ta biyu a jihar. An yi garkuwa da jarirai a cikin mutum sama da 150 da aka sace a wani sabon farmaki a jihar Zamfara. Za ku ji cewa Paul Kagame ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar Rwanda a karo na huɗu. Ga labaran kamar yadda suke. Ana tsaka da takaddamar rusa masarautu masu daraja ta ɗaya a jihar Kano. Gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan wata sabuwar doka da ta ba da damar ƙirƙiro sabbin masarautu masu daraja ta biyu a jihar ta Kano. Masarautar Rano da majalisar ta jihar Kano ta samar da sarkin da zai kula da Rano, Bunkure da Kibiya, kuma za a ba shi daraja ta biyu a maimakon sarkin Rano mai wukar yanka da aka rusa. Daga nan kuma sai masarautar Ƙaraye da sabuwar dokar ta majalisar dokokin jihar Kano ta yi tanadin sarki mai daraja ta biyu da zai mulki ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo. Haka ma masarautar Gaya, inda a yanzu sarkinta mai daraja ta biyu zai kula da Gaya, Ajingi da kuma Albasu. Gwamnan na Kano ya ce nan da wani lokaci zai sanar da sabbin sarakunan da za su jagoranci sabbin masarautun da dukkaninsu za su yi wa sarkin Kano mai daraja ta ɗaya mubaya'a. A cikin kwana ɗaya ne dai bayan dawowarta daga hutu, Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da ƙudurin dokar. Gwamnatin Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa za ta cefanar da jami'o'in gwamnati ga 'yan kasuwa a ƙasar. Ministan Ilimi Tahir Mamman ya ce an samu waɗansu na yaɗa jita-jita cewa gwamnatin tarayya har ma ta fara cefanar da waɗansu jami'o'i ga 'yan kasuwa a ƙasar. Ministan, wanda ya bayyana hakan a wata ganawa da ya yi da shugabannin hukumomi, ma'aikata da daraktoci a ma'aikatar ilimi a Abuja, ya ce wannan ƙarda ƙanzon kurege ne, kwata-kwata ma babu makamanciyar wannan magana. Waɗansu 'yan bindiga sun hallaka mutane huɗu tare da sace waɗansu guda 150, ciki har da jarirai biyu 'yan shekaru 6 da watanni 8, a wani hari da suka kai a ƙauyen Ɗan Isa da ke cikin ƙaramar hukumar Ƙauren Namoda a jihar Zamfara. Ɗan Isa dai tana ƙasa da kilomita 14 daga Gusau, babban birnin jihar ta Zamfara. Harin dai ya faru ne mako guda bayan da waɗansu 'yan bindiga suka sako mazauna garin Dogon Kade su kimanin 46, biyo bayan zargin biyan naira miliyan 21 na kuɗin fansa. Wani mazaunin garin Ɗan Isan da aka sace matarsa da ɗansa ya tabbatarwa da jaridar Daily Trust faruwar lamarin. Mazaunin garin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce 'yan bindigar sun kai farmaki a ƙauyen ne da misalin ƙarfe 3 na yammacin ranar Lahadi, inda suka shafe sa'o'i 6 suna gudanar da barna a yankin. Rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ta ce bata samu labarin faruwar lamarin ba, kamar yadda jaridar ta rawaito. A ƙasashen ƙetare kuwa, Paul Kagame ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar Rwanda a karo na huɗu. Shugaba Kagame ya fara shugabantar ƙasar Rwanda a shekara ta 2000, shekaru 24 kenan yanzu. Yanzu haka dai yana da shekaru 67 a duniya. Zai dai ƙara shafe shekaru 6 a karagar mulkin Rwanda a nan gaba. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Inda ɗan wasan ƙasar Faransa Kylian Mbappe ya ce burinsa na komawa Real Madrid a lokacin yaro ya cika, yayin da aka bayyana shi a filin wasa na Bernabeu mallakin Real Madrid. Ɗan wasan na Faransa mai kimanin shekaru 25 ya rattaba hannu kan kwantaragin shekaru 5 a ƙungiyar a watan Yuli, bayan ƙarewar kwantaraginsa a Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa. Da yake magana a gaban magoya bayan ƙungiyar sama da 80,000 a Bernabeu, Kylian Mbappe ya shaidawa magoya bayansa cewa ya yi mafarkin lokacin da zai iya kiran kansa ɗan wasan Real Madrid. To da wannan labari na Kylian Mbappe da ya rattaba hannu kan kwantaragi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, labarin na wannan lokaci suka kawo ƙarshe. Sai dai kafin in ban kwana da ku, tun da farko kun riga ya kun ji cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan sabuwar dokar da ta ƙirƙiro sabbin masarautu masu daraja ta biyu a jihar. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta musanta zargin cefanar da jami'o'in gwamnati a ƙasar. Dai a cikin labaran kun riga kun ji cewa Paul Kagame ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar Rwanda a karo na huɗu. Ƙarshen labaran kenan. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa, Abdullahi Garba Jani da na gabatar nake cewa kasance lafiya.